Kaina ya kulle ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba ba ni ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin A Sanadin Mijina wanda Hanifa Shamaki ta wallafa. Kwance take a cikin ɗan madaidaicin falonta, wayar ta ce riƙe a hannunta tana kallo da ita. Sosai wayar take ɗebe mata kewar kaɗaici. Abdul kuwa jin ƙarar waya a falon ya saka shi fitowa. Cikin mamaki yake kallonta da tunanin uban wane ne ya bata waya. Ganin bata ma kula da shi ba, gaba ɗaya hankalinta na gurin kallon wayar, yasa cikin takaici ya isa gurin da take tare da faɗin, "Uban waye ya baki waya?" Cikin wata irin zabura ta tashi zaune, sai zara idanu take yi don kwata-kwata ta manta yau bai fita ba. Cikin yanayin tsoronsa ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri." "Ke, ni fa ba haƙuri na ce ke bani ba. Tambayar ki nake yi, wane ne ya baki waya?" Tunawa da abin da Maryam ta faɗa ne yasa ta ɗan tattaro jarumta ta ce, "Mami ce ta aiko min da ita jiya. Ta ce za mu dinga gaisawa a waya." Ta faɗa tana ƙure shi da idanuwa. Jin yaya zai ɗauki zancen nata. "Ba ni wayar," ya faɗa tare da miƙa hannunsa alamar ta miƙo masa. Jin abin da ya ce ya sa ta tashi jiki a sanye ta miƙa masa wayar. Ta dawo ta zauna, juyawa ya koma ɗaki, ita kuma ta kwanta a nan falo tana faman kuka ƙasa-ƙasa. Don sosai take son wayarta, sai dai ta yi alƙawarin wallahi sai ya bata wayarta. Kayan da ta yi masa wanki jiya ta ji ya watso mata, cikin ɓacin rai yake faɗin, "Ke, don ubanki haka ake wanki? Jibiyan da kika jiƙa min kaya, wai ke ala dole kin min wanki ko?" Tsit ta yi da kukan nata don ta kula mafari yake nema wanda zai sa ya dake ta. Sai da ya gama zage-zagensa sannan ya shirya ya fita daga gidan, yana ƙara tabbatar mata da ta sake wanke masa kayan nan tas kafin ya dawo. Babu yanda ta iya, haka ta tashi da ƙyar ta fita falo. A ranta sai mita take yi, waɗannan kayan masu nauyi zai ce sai na wanke, ta faɗa tana turo kyakkyawan laɓanta. Wankin ta fara yi, da ƙyar take ɗago kayan balle a je batun gurzarsu, sai faman haɗa gumi take yi. Haka nan dai ta sake jiƙa jiƙarsu ta shanya da tunanin mamunta a ranta. Bayan ta gama ne ta yi alwala ta nufi ɗakinta. Bayan ta sallame sallarta ta ɗaga hannunta sama tana addu'o'inta. Zaune ta yi shiru da tunanin dole yau ta tambaye shi batun zuwa gida, ko da kuwa zai kashe ta. Ta raya hakan a ranta, hawaye na gangaro mata a gefen kumatu. Misalin ƙarfe 9 na dare ta ji ƙarar babur ɗinsa. Buɗe masa gidan ta ya shigo da babur ɗin. Bayan ya faka shi a ma'ajiyarsa ya ciro babbar wayarsa yana haska gidan kasancewar babu nefa. Haske mata fuska yayi, wani irin kyawu ya ga ta yi masa, don yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa ya aure ta, wato kyawunta, uwa uba kuma nutsuwarta. Sanda dawowa, ta faɗa tare da in kare fuskarta daga haske tan da yake faman yi. "Yauwa," ya faɗa sannan ya nufi ɗakin su. Sai da ya kammala dukkan abin da zai yi sannan ya ɗauko wata leda da ya shigo da ita ya zauna yana cin abincin da ke cikin ledar. Sosai ƙamshin albasa ya gauraye ɗakin. Sai da ya ƙoshi sannan ya kalli gefen da take zaune a takure ya ce, "Idan kin ga dama ki zo ki ɗauka." Safna kuwa abinka ga mai ciki tun ta tashi ta ɗauko ragowar tasa ta fara ci. Sai kalatowa take yi don gasasshen nama ne. Sai wainar shinkafa ta ji kuli-kuli da albasa. Bayan ta cinye ne ta kora da ruwa ko za ta ji daidai. Can cikin bacci ta ji ana bubbuga kafafuwanta. Ai ta tashi zaune tana marza idanuwa. Cikin ɗaurariyar fuskar nan tasa da muryar nan tasa a tamke ya ce, "Ina jiranki," ya faɗa yana shigewarsa ɗaki. Ƙin ta yi don wallahi ba ta da lafiya, kawai ƙarfin hali take yi, sannan ga takaicin wayarta da ya ƙwace. Jin ta shiru yasa ya sake fitowa raya ɓace yana faɗin, "Wai ba jiran ki nake yi ba?" Banza ta yi da shi tamkar bata ji shi ba. Shi kuwa Abdul mamaki yake yi ta yanda yanzu idan ba yarinyar nan ba baya son kasancewa da kowa. Komawa ya yi ɗakin da nufin idan ta bari ya sake biyo ta za ta sha dukan banza, don ya kula dukan take so. Can kuma ko tunanin me yayi sai gashi ya fito da wayarta a hannunsa. Mika mata wayar yayi don tabbas dole ya dan sauke girman kansa don ya kula yarinyar yar rigima ce, wai dan ma bai sakar mata fuska ba kenan. Jiki ya sanye ta karɓi wayar tana faɗin, "Ka bani ba za ka ƙara karɓewa ba?" Ta faɗa cikin sigar tambaya. "Eh," abin da ya ce kenan ya koma ɗaki. A can garin Abuja kuwa, yau a garin ta kowace kafa sanarwa ce ta shahararren birthday ɗin da za a yi na Yarima Safwan. Haka ma kafafen sada zumunta kamar su Facebook da Instagram da dai sauransu. Gaba ɗaya aikin kenan. Dama waɗanda ba samu ganinsa ba suna ganin ga wata dama ta sake samuwa. Badra ce kwance a saman tafkeken gadon Momi.
Sosai Momi ta rarrashe ta da ƙara tabbatar mata ta kwantar da hankalinta. Safwan ba shi da wata matar idan ba ita ba. Wannan yasa ta ɗan samu kwanciyar hankali. Sannan kuma ta tsaya sai bayan an kammala birthday ɗinsa sai ta koma gida. Duk da wasu da dama sun koma, sai ranar birthday ɗin za su sake dawowa, don har Nusi ma ta koma. Basma ce ta shigo bedroom ɗin ta nufi gurin Badar da ke kwance tana faɗin, "Tashi ki bani goro, na zo miki da albishir." Da sauri Badar ta tashi daga kwanciyar da ta yi tana faɗin, "Don Allah ki faɗa min, zan baki goron ki." "To ki zo mu je, gashi can a falon Momi a kwance." "What? Da gaske Basma? Dama yana fitowa har ya kwanta a falo ne?" Ta faɗa cikin sigar tambaya. "Eh mana, ko yanzu dan dai kawai akwai mutane sosai a gidan ne, amma ai yana son kwanciyar falon Momi." Da sauri Badra ta nufi ƙofar fita bedroom ɗin cikin murna da mamakin gasa dai gida guda, amma ranar da ya koro ta daga ɗakinsa bata sake ganinsa ba, gashi zuciyarta ta fitinu da son ganinsa. Wannan yasa ta saka Basma a gaba akan koda giftawarsa ce tana so ta gani. To sai ga wannan daddaɗan albishir ɗin. Falon tsit yake, baka jin wani motsi face ƙarar esin da ke makale a jikin kowace kusurwa ta falon. Sai kuma wata mai aiki wadda take mopping cikin ƙwarewa da nutsuwa gudun kada ta yi wani ƙwaƙƙwaran motsi ya farka. Sanye take da kayansu na ma'aikatan gidan, wato uniform. A jima a jima tana ɗan satar kallon Yarima Safwan wanda ke kwance a saman kujerar falon momin three-seater. A ranta mamaki take dan dai ita bai taɓa ganin kyakkyawa kamar sa ba. Cikin takun isa Badra ta ƙaraso tsakiyar falon, wani banzan kallo ta watsa ma 'yar aikin wanda ya sa tuni ta kwashi tarkacen kayan mopping ɗinta ta yi gaba. Saman kujerar da ke kallonsa ta zauna. Basma wadda ke biye a bayanta ita ma kusa da Badran ta zo ta zauna. Ƙasa da murya ta yi tana faɗin, "Wallahi idan kika yi surutu zai iya jinki, ni kan babu ruwana." Wani murmushi Badra ta yi wanda gaba ɗaya hankalinta yana gurin kallon Safwan wanda ke kwance a rigingine a saman doguwar kujera. Fuskarsa na kallon silin ɗin da ke katafaren falon nasu, ya yi matashi da duka hannuwansa biyu, sanye yake cikin wata tsadaddiyar farar shadda ta ji aiki gabanta da tsakiyar bayanta. Kansa babu hula, wannan ne ya bayyanar da kyakkyawar somar kansa. Ajiyar zuciya ta sauke wanda ya sa Basma ta dawo da kallonta gare ta, don gaba ɗaya hankalinta yana gurin danne-dannen wayarta. "Anti Badra, lafiya kuwa?" Basma ta tambaya cikin sake yin ƙasa da murya. "Basma, ina tsantsar ƙaunar yayanki, sai dai na kula shi san bana cikin tarkacensa. Babbar damuwa ta ma ita ce, yayanki sam bai ma yarda cewa akwai soyayya ba, gani yake yi duk masu soyayya maƙaryata ne." Badra ta faɗa hawaye na gangarowa gefen kumatunta wanda ta bar sa a haka sai zuba suke yi, don ita kaɗai ta san wutar san ɗan uwan nata wacce take babbaka zuciyarta. Basma kam ganin antin tata ta zurma da yawa yasa ta rasa abin cewa, don haka ta maida hankalinta gurin danne-danne a wayarta. Tashi ta ga Badrar ta yi, don haka ta bi ta da kallo, da tunanin ina kuma za ta je. Ganin kai tsaye ta nufi gurin yayanta ya sa ta miƙe tsaye da sauri ta kamo hannunta. Murya ƙasa-ƙasa ɗan tsorace ta ce, "Please Badra, ina za ki je?" "Zan matsa kusa da shi ne domin kuwa bana gajiya da kallonsa, sannan na kai hannuna na shafa lallausar sumarsa tare da shafa kyakkyawar fuskarsa mai tsantsar kwarjini." Kallon baki da hankali Basma ta fara aikawa Badra da shi. Cikin mamaki Basma ta ce, "Anti Badra, dama kin saba taɓa jikin maza ne?" Girgiza kai Badra ta yi alamar a asalin ta ce, "Amma ki sani akan yayinki zan iya farawa. Wallahi Basma baki san yadda nake jin sa ba ne shi yasa." Momi ce ta fito daga bedroom ɗinta tare da zuba musu idanu cikin kallon mamaki ta ce, "Lafiyar ku kalau kuwa kuka yi cirko-cirko a kansa, ko ba ku kula bacci yake yi ba? Kuma ke Basma kin fi kowa sanin halinsa, duk yanda hayaniya take damunsa take ko?" Momi ta faɗa tana ƙure su da kallo. "Sorry mom, dama za mu faɗa masa ya ba mu kuɗi za mu je yin shopping ne. Kin san gobe ne fa." Badra ta faɗa tana kallon Momi da ɗan yanayin shagwaba a fuskarta. Murmushi Momi ta yi tare da faɗin, "To ai sai ku bari ya tashi daga baccin ko? Sannan ko ne kuka tambaya dai zan ba ku kuɗin nan ku je ku yi shopping ɗin ko?" "To shikenan mom, muna godiya." Badra ta faɗa tare nufar bedroom ɗin Momi. Tana shiga ɗakin ta ciro wayarta wadda take cikin rigarta ta wani tsadaddan lace. Dialing number Nusi ta yi, ringing ɗaya Nusi ta ɗaga tare da faɗin, "Kin fara ƙoƙarin mallakar zuciyar tasa ko kina nan kin tsaya shirmanki?" Ajiyar zuciya Badra ta sauke tare da faɗin, "Wallahi Nusi, Safwan ba kamar sauran maza ba ne. Shi ɗin ya kasance na musamman ne, sannan ya san abin da yake yi. Na dai faɗa miki yadda muka yi da shi ran nan, kamar ni da nake ji da kaina da tarin dukiya da mulki, amma korata ya yi a ɗakinsa har yana kira na da ƙazama." Ta kai ƙarshen zancenta hawaye na zuba a idonta. Cikin takaici Nusi ta ce, "Haba Badra, wai duk akan Safwan ɗin ne kike kuka ko kin manta ke wace ce? To tun wuri ki ajiye kuka a gefe, ki fito da makaman yakar zuciyarsa ta yanda da kansa zai dawo yana bibiyar ki. Fatan kin fahimci me nake nufi."
Sauki ajiyar zuciya Badar ta sake yi a karo na barkatai ta ce, "Ni ma na yi tunanin haka, sai dai fa ki sani nan ba Amerika ba ne. A can ne muke cin karenmu babu babbaka, amma a nan gaba ɗaya idan mutane yana kanmu, musamman da muka kasance jinin sarauta, sannan shi wannan sam mace ma bata gabansa. To yanzu dai ya rage gare ki, domin ina jiye miki ki tsaya kallon ruwa kwaɗo ya yi miki ƙafa. Insha Allah hakan ba za ta faru ba Nusi. Amma dai gobe flight ɗinku zai sauka ko?" "Eh, haka na ji ana tattaunawa." Nan dai suka ci gaba da hirar su irin ta manyan ƙawayen juna. Momi kuwa kallon ɗan nata take yi tare da karantar yanayinsa. Sarai ta san ba bacci yake yi ba, don haka ta zauna kusa da kujerar da ke kusa da shi tare da faɗin, "My dear son." A hankali ya buɗe kyawawan idanuwansa ya zuba mata ba tare da ya amsa ba. Cikin tausasa murya ta ce, "Me ke damunka wanda zai sa ka zo tun da safe ka kwanta a falo sai ka ce wani wanda ba shi da galihu?" Ta faɗa fuskar ta ɗauke da damuwa, domin kuwa ta san yanayin ɗan nata sosai, duk da ya kasance ba mai yawan magana ba ne, to amma idan har dai yana cikin damuwa za ta iya ganewa saboda shirinsa kan yawaita. Ta dawo duniyar tunanin da ta lula ne jin alamar tashinsa daga kwanciyar da yake yi. Cikin kulawa ta sake mai da hankalinta a kansa ta ce, "Please my dear son, ka faɗa min damuwarka, matuƙar kana so na samu kwanciyar hankali, domin kuwa yanayinka ya nuna min tsantsar damuwarka." Shi kuwa zuba wa mahaifiyar tasa idanu yayi har ta kai ƙarshen zancen maganar ta. Kamar ba zai ce mata komai ba, sai kuma ta ji cikin daddaɗan muryarsa ya ce, "Mommy, ba na son wannan birthday ɗin, a gobe nake so na fara duba wasu ayyukan da na yi missing ɗinsu." Murmushi ta yi, a ranta kuwa ta gano mai yake nufi, don haka take ganin dole ta samu ta rarrashe shi, don sun riga da sun fara gayyatar manyan mutane, bai kamata su yi halin karanta ba. Cikin kulawa ta kalle shi tare da kama hannuwansa duka biyu ta ce, "I'm sorry my son, don Allah. Ba na so a ce bayan mun sanar wa duniya cewar za a yi birthday ɗinka, sannan mu dawo mu ce an fasa. Idan muka yi haka mutane za su ɗauke mu ƙananun mutane, wanda ba ma fatan hakan a cikin zuri'armu." Ta faɗa tana tsare shi da kallo, don fuskantar a inda zai ajiye zancen nata, don ta san halin ɗan nata sarai. Cikin nutsuwa ya ɗago kansa ya kalli mahaifiyar tasa ya ce, "Na amince mom, amma fa daga kun gama zan tafi na fara aiki na." Yar dariya mom ta yi tare da faɗin, "Daga ka gama dai. Ai mu kam sai ta hantsi don mun yi gayyata sosai, kaga kuwa sai mun tabbatar da kowa ya samu cikakkiyar kulawa. Sannan iyayen Badriya za su zo ne da manufa biyu, wato birthday ɗinka da kuma batun suna son ji daga mahaifinka. Shin yaushe ne za su zo batun nema maka aurenta? Don su zama cikin shiri, ka san dai al'adar masarautar mu." Nan da nan ya ji gabansa ya faɗi, domin a ganinsa kawai za su ɗora masa wata ɗawainiya ce, shi da ko samun zaman Najeriya cikakke baya da shi. Ta ya za su ƙirƙiro wannan batun aurensa a yanzu? "Mai dai ka yi shiru ina ta magana." Ya ji saukar muryar mahaifiyar tasa a kunnensa, ta ci gaba da faɗin, "Please my dear, kar ka ƙi karɓar auren Badra kamar yadda kake ƙin karɓar sauran tayin auren da mutane daban-daban suka kawo maka, waɗanda daga ciki har da 'yan uwanka. Dan Allah ina so ka yi aure, haka ma mahaifinka yana so ka yi aure. A yanzu fa ko su 'yan biyu sun fara neman waɗanda za su aura, ballantana kuma kai." Da ɗan sauri ya kalli mahaifiyar tasa, jin wai waɗannan 'yan yaran ne suka fara neman aure. A ransa kuwa faɗi yake, su kuma 'yan matan da yake mashiririta ne shi yasa suke kula su ko? Ganin ya kalle ta da ɗan sauri yasa ta ce, "Ƙwarai kuwa," dan ta gano mai yake nufi, wato ƙarin bayaninta. Ta ci gaba da faɗin, "Dan na kula so kake sai sun yi aure sannan ka yi naka daga baya." Aiko da gaba ta koma baya, suka ji saukar muryar Daddy a falon, dan ya ɗan jima yana sauraron maganganun nasu. Murmushi Momi ta yi tare da faɗin, "A'a fa Alhaji, insha Allahu sai ya riga su yin aure." Cikin 'yar dariyarsa da mamakin matar tasa ya ce, "Wai ni kam Suwaiba a ina nake ganin haka? Kin ware ni a gefe kin dawo gurin ɗanki sai rarrashinsa kike yi akan zancen aurensa. Ni kin bar ni ko oho ko yaron da kwata-kwata ba auren ne a gabansa ba. Ga masu buƙatar auren can baki kula su ba sai wannan." Daddy ya faɗa yana nuna Safwan wanda ke murmushi ƙasa-ƙasa. A ransa yana faɗin, "To Daddy kenan, kishin nawa zai motsa." Don haka yake cewa idan yana son zolayarsa sai ya ce Momi ta ƙi kula shi, ta dawo tana shagwaɓa shi tana rarrashinsa. Guri Daddy ya samu ya zauna yana faɗin, "Mai girma president yana son ganin ka. Na faɗa masa ya jira ka. Dole za ka zo har gida ya ganka. Amma ya ce ina shi fa yana nan zuwa har gida don girmamawa ga babban ɗan bal irinka. Sannan ina so ka zama cikin shiri don bayan birthday ɗinka za mu tafi Kedi gurin nema maka auren Badriya, don na gaji da ganin ka a haka babu aure. Ka san halina, ni ba rarrashin ka zan zauna in yi ba, don ni na haife ka ba kai ne ka haife ni ba. Kuma ni a gaskiya ina so ka daina wannan ƙwallon, ai dukkan abin da kake nema a cikin ta ka samu. Dan ban taɓa tsayawa kallon bal ɗin naku ba sai a wannan karan.
Ina ganin yadda suke saka keta a cikin wasan, dan dai kawai kana tare da addu'o'inmu ne, da tuntuni sun hallaka ka. Dadi ya kai ƙarshen mitar tasa tare da zuba masa idanu don jin abin da zai faɗa. Sai dai jin bai ce komai ba, yasa Dadi miƙewa ya haura sama don jiran shigowar mahaifiyarsa, wato Dada, don ta ce za ta zo ganin jikanta. Shi dai Dadi a ransa mamakin su yake yi, yaron da ko hira baya yi da kowa idan ba mahaifiyarsa ba, ko ita ɗin ma sai ya ga dama, amma sai wannan nan suke yi da shi. Dama da shi da Dadi ba su cika shan inuwa ɗaya ba, saboda kowa ɗan ra'ayin riƙau ne, musamman yadda Dadi san baya son wannan ƙwallon, a cewarsa ga aikinsa nan wanda ba sai ya sha wahala ba. Amma ya nace shi fa ya fi son wannan guje-gujen. Bin bayan Dadi Momi ta yi da kallo tare da murmushi har ya ɓace wa ganinta, dan shi dai Safwan yana duba wani sako ne a wayarsa. Dawo da kallonta ta yi gare shi suka ci gaba da tattaunawarsu. Durin motoci suka ji, don haka Momi ta gano ko zuwan wane ne, wato mahaifiyar Dadi. Yar dariya ta yi tare da faɗin, "To sai ka zo mu je ka tarbe ta don ka san cewa dan kai ta zo." Tashi yayyabi bayan Momi a ransa yana faɗin, "Kai, wannan tsohuwar yar rigima ce, sai fara na tafi har ɓangaren ta, amma don son wahalar da kanta wai dole sai ta zo har gida ta sake gani na." Fita yayi compound ɗin gidan, haka idanun mutane suka yo ca a kansa, abin da ya tsana kenan yawan kallo. Da ɗan gudu yar tsohuwar nan ta ƙaraso kusa da shi ta rungume shi, shi ma rungume ta yayi tare da murmushi a fuskarsa. Dan ba zai manta irin so da kuma gatan da tsohuwar nan ta nuna masa ba, ko kuma ya ce take nuna masa, dan har a yanzu duk tarin jikokinta babu ɗan santa kamar sa. Riƙo hannunta yayi suka nufi haɗaɗɗen entrance ɗin shiga falo. Mamaki zai kama ka idan ka ga tawagar 'yan rakiyar wannan tsohuwa da kuma mutanen da ke ta shigowa gidan don jin isowarta. Ga su nan birjik 'ya'ya da jikoki sun fa ƙirga, duk da kasancewar a cikin estate ɗin take ita ma a cikin katafaren gidanta wanda ke cike da 'yan aikinta da kuma wasu daga cikin jikokinta mata. Sai maza su ma wasu lokutan sukan koma ɓangaren ta su yi hutunsu a can. Don Safwan har ɗaki ke da shi a ɓangaren ta wanda babu mai shiga ciki idan ba shi ba, don kullum sai ta saka 'yan aiki sun gyara ɓangaren saboda a cewar ta na ɗan santa ne. Sannan kaf jikokin gidan shi shi kaɗai yake da ɗakinsa na daban a gidanta, sauran kuma duka ɗakinsu ɗaya. Suna shiga falon Hajiya Dada ta zauna, shi ma Dadi tuni har ya sako falon don jin isowar mahaifiyar tasa. Ƙannansa ya gani birjik, don dama ƙa'ida haka sukan yi a duk lokacin da ta kawo ziyara a gidan ɗaya daga cikinsu. Dukawa ya yi har ƙasa ya gaida mahaifiyar tasa, sannan su ma ƙannansa suka gaishe shi cikin girmamawa, kasancewarsa babba a gare su, don sosai yake ƙaunar 'yan uwansa, wannan yasa ya gina wannan katafaren estate ɗin don kawai ya haɗe kan zuri'ar tasu. Sai dai a haka maƙiyansa suna da yawa, musamman da ya kasance har da 'yan uba waɗanda mahaifiyarsa ta rasu ta bar su a hannun mahaifiyarsa wacce ta riƙe su tamkar 'ya'yanta na cikinta, wanda wasu daga cikinsu ma sun riƙe ta tamkar uwa. Sai dai wasu daga ciki rayuwarsa da ta ɗansa ji suke ina ma a hannunsu take. Haka ake ta shigowa gaida Dada wadda ke zaune kusa da Safwan, shi kuwa gaba ɗaya hayaniyar 'yan falon ta ishe shi, sai dai bai isa ya tashi ya bar falon ba domin dadinsa na gurin. Da race ta kalli Safwan wanda duk hirar da ake yi a falon bai saka baki ba, kuma rabin hirar duka tasa ce ake ta faman yi. Ta ce, "Muskili kafin mahaukaci ban haushi." Murmushi ya yi tare ɗan ɗago kansa ya kalle ta ya ce, "Aikin ce gado na yi a gurin ɗan tsoho mijinki, amma fa a cewarki, dan ni dai idan na tashi magana ta ina yi musamman a guri ne mai muhimmanci," ya faɗa tare da ci gaba da abin da yake yi, wato danna wayarsa. Dariya su Dadi suka saki ganin za su fara halin nasu, dan duk rashin son maganarsa sun san Dada sai ta saka shi magana. Duk da ba sa jin hirar tasu, amma sun ga alamar magana suke yi. Alhaji Umar ne ya ce, "Dada, ku ɗaga murya mana, ko ma ji gulmar wa yake miki." Ita ma dariyar ta yi tare da faɗin, "Ina Safwanu na baya gulmar kowa," ta faɗa tare da kallonsa ta ce, "Ko ba haka ba?" Gyaɗa kai yayi alamar e, ta ce, "To kun dai ji." Nan dai wannan family suka sha hirarsu. Badra ma duk suna falon, da ƙyar ya sulale ya gudu ya bar falon. Washe gari tun da uwar Safiya baƙi suka fara sauka a wannan estate ɗin, dan ma wasu dole sai guest house ɗin Dadi suka sauka. Da misalin ƙarfe 9 na safiya, Anti Zaituna ce ta kalli Momi ta ce, "Mom, ya kamata fa a ce Safwan ya kimtsa ya fito, dan ga Fawaz can da sauran abokanansa suna fama da baƙi a ɗakin saukar baƙinsa, kuma kin ga ya kamata a ce shi ma yana gurin tunda duk dan shi aka zo. Sannan ana so kowa ya hallara a hall ɗin ƙarfe 11, kuma kin san halin shirinsa." Anti Zaituna ta kai ƙarshen zancen nata tana kallon Momi don jin abin da za ta ce mata. Momi wadda ke cikin shiga ta alfarma don wani tsadaddan les ne a jikinta sai walwali yake yi saboda wasu irin duwatsu da ke jikin les ɗin masu ɗaukar idanu, sai sarƙar gold da ke sanye a wuyanta tare da ɗan kunnensu da awarwaransu. Kai daga gani ka san.
Naira na kuka a wannan guri. Kallon Anti Zaituna ta ce, "Bara dai na dubo su dan na san hali. Ina kayan da kika ce kin siya masa kina so ya saka su?" Miƙo wa momi kayan ta yi waɗanda suke cikin wani ɗan kit tare da faɗin, "Allah dai ya sa yarda ya saka su dan shi kwata-kwata baka masa gwaninta." Karɓa momi ta yi da murmushi a fuskarta tana faɗin, "Ai dole ne ya karɓa dan ni kaina kayan sun burge ni." Ta faɗa tana fita daga bedroom ɗin nata. Part ɗinsa ta nufa, a hankali ta tura ƙofar, shiga ta yi da sallama a bakinta dan duk zatanta shiri yake yi, sai dai idanuwanta sun nuna mata akasin haka, domin kuwa a kwance yake a saman tafkeken gadonsa sai baccinsa yake hankali kwance. Murmushi ta yi tare da girgiza kanta, a ranta tana faɗin, "Lallai yaron nan tabbas baka ra'ayin wannan birthday ɗin. Ai kuwa dole ne ka haƙura tunda mun gama tsara komai." Bakin gadon ta tsaya tare da kallon yadda ya wani sha lulluɓi a cikin duvet dan gaba ɗaya ya rufe jikinsa, sai kyakkyawar fuskarsa kawai kake gani. Dan bubbuga pillow ɗinsa ta yi, a hankali ya buɗe idanuwansa tare da zube su akan mahaifiyar tasa. Cikin kulawa ta ce, "Lafiya dai, ko ka manta cewa yau ne birthday ɗin naka? Kake nan kwance kana ta bacci, lokaci na tafiya. Gaba ɗaya ka bar Fawaz da hidimar tarbar baƙinka. Ga su can sun damu da son ganinka. So please ka tashi ka shirya yanzu yanzu." Mommy ta kai ƙarshen zancenta tare da farban ɗaki don ta haɗa masa ruwan wanka. Cikin alamar ɗan takura masa ya tashi daga kwanciyar tasa tare da yaye lulluɓin da ke rufe da jikinsa. A ransa sai mitar an takura masa yake yi. Daga shi sai wani ɗan wando wanda iyakarsa rabin cinyarsa, zaune ya yi a bakin gadon tare da zuro ƙafafuwansa a ƙasa, ya ɗan yi tagumi da duka hannuwansa yana jiran fitowar momin tasa. Fitowa momin ta yi tana faɗin, "Oya, ga ruwan wanka can na haɗa maka. Please kar ka ɓata lokaci." Ta faɗa tana barin ɗakin tare da rufo masa ƙofa. Bayan fitar momi ne ya tashi ya nufi ban ɗakinsa. Bayan ya fito ne ya fara shafe-shafensa. Wayoyinsa kuwa sai ringing suke yi, amma gaba ɗaya ya ƙi kula su don duk ya maka su a silent. Yana duba kayan da zai saka, momi ta sake turo ƙofar ta shigo. Jiyowa ya kalle ta, wadda ita ma dai shi ɗin take kallo, tare da faɗin, "Kar ka wahalar da kanka, antinka ta siya maka wasu haɗaɗɗun kaya daga Indiya aka yi mata odar su don kawai ta faranta maka. Kuma ka san me?" Ta faɗa tana ɗan kafe shi da ido. Cikin kulawa ya ce, "No mom, kayan ni kaina sun burge ni." Ta faɗa tana ciro su daga cikin ɗan kit ɗinsu. Ɗan ɓata fuska ya yi kamar ba zai yi magana ba, sai kuma ta ji ya ce, "Mom, to ni ba ni da kaya ne?" A'a, waye isa ya ce yariman matasan ƙwallo ba shi da kaya? Kawai gift ne a matsayinta na antinka, sannan kayan sun haɗu sosai. Kayan blue ne da fari, irin ɗinkin manyan kaya aka yi su don har da hularsu wadda ita ma tana da ratsin fari a jikinta. Sosai kayan suka karɓi farar fatar jikinsa don shi kansa ya yaba da haɗuwar waɗannan kaya. Rigar iyakar ta gwiwa, tana da dogon hannu. A gabanta akwai manyan maɓallai. Bayan ya kammala shiryawa ne tare da taimakon momi ya fara feshe jikinsa da turaruka masu daɗin ƙamshi. Kallonsa momi ta yi tare da faɗin, "Wow my dear son, ka yi kyau sosai, masha Allah." Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za.